Masu bibiyar mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri da muke kawo muku mai suna Birnin Kano, wato Kano Urban. Sunana Abba Isa Muhammad, kamar yadda aka saba. Zan jagoranci kawo muku wannan shiri bisa tallafawar abokan aiki, musamman Suleiman Musa Abdullahi da kuma Malam Aminu Bello da ke sanya idanu wajen ganin shirin ya tafi yadda ya kamata. Mai bibiyar mu, wannan hanya ce da ta taso daga unguwar Ja'in zuwa Ɗan Agundi, Gidan Murtala, har zuwa titin komawa fadar gwamnatin jihar Kano, wato State Road. Za mu kawo muku yadda birnin Kano ke ci gaba da bunƙasa da kuma sauyawa wajen tafiya da zamani ta fuskar gine-gine, ta fuskar tituna, guraren shaƙatawa, gine-gine da kuma gadojin sama har ma da na ƙarƙashin ƙasa, duka domin zamanantar da birnin Kano da kuma lalubo hanyoyin ƙara ba da damar faɗaɗa neman arziki a birnin Kano. Masu bibiyar mu, za mu fara da ziyartar unguwar Ɗan Agundi, inda ake gudanar da wani aikin gada da za ta sauƙaƙa wa masu amfani da hanya, musamman masu sufuri, wajen yin kai komo ba tare da samun wani tasgaro ba, kamar yadda a baya mahaɗar titi ko shataletale ta Ɗan Agundi ke zama babban ƙalubale ga masu ababen hawa a lokacin da suka taso daga kasuwanni, guraren aiki ko zuwa wasu muhimman gurare, wanda a iya cewa an samu ci gaba, musamman waɗanda suka san jihar Kano shekaru da yawa da suka gabata, kuma a ce waɗanda ba sa zaune a Najeriya yanzu za su ga bambancin irin ci gaba da kuma bunƙasar da birnin Kano ke yi a yanzu. Idan ka lura da kyau mai bibiyar mu, wannan titi ne da ya taso daga unguwar Sharaɗa ya kuma yi mahaɗa da titin da ke komawa unguwar Gandun Albasa da ke ƙaramar hukumar birnin Kano. Baya ga haɗewa da titin da ya taso daga ƙofar Ɗan Agundi da wanda ya taso daga Gidan Murtala, wato BUK Road, da ke komawa tsohuwar Jami'ar Bayero. Wannan a iya cewa wani sabon ci gaba ne ko kuma ƙarin bunƙasa ta birnin Kano. Baya ga haka, wannan titi kuma titi ne da yake tasowa daga mahaɗar titin ta Ɗan Agundi ya kuma koma Gidan Murtala zuwa ofishin hukumar kashe gobara zuwa titin zuwa gidan gwamnati, wato State Road, kamar yadda kake gani. Kuma bayan mun ziyarci aikin gadar sama da ta ƙarƙashin ƙasa da ke gudana a unguwar ta Ɗan Agundi, mun sake leƙawa kan titin nan na Lodge Road da ya tashi daga ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano ya tafi zuwa mahaɗar titin Alu Avenue, ya sake komawa zuwa asibitin Nasarawa. Hannu guda kuma ya haɗe da titin Race Cross.
Haka kuma mun leƙa wasu daga cikin gurare da gwamnatin jihar Kano ke inganta su, ko kuma a ce take zamanantar da su, domin ba wa ƙananan yara da sauran al'umma damar ziyartar guraren shaƙatawa da nufin bunƙasa tattalin arziki, yawon buɗe idanu da kuma ba wa al'umma damar zuwa irin waɗannan gurare domin dai ɗebe kewa ko kuma hutawa a wasu lokutan. Wannan da kuke gani ɗaya ne daga cikin waɗannan gurare da ke kan titin zuwa asibitin Nasarawa, wanda ke maƙotaka da gidan marayu na Nasarawa. Baya ga nan kuma akwai titi wanda shi ma a iya cewa an zamanantar da shi da nufin bunƙasa ko kuma ciyar da birnin Kano gaba domin gogawa da sauran ƙasashe na duniya a fannin ci gaba, musamman wajen samar da titina da guraren shaƙatawa. Bari mu sake leƙawa ɗaya gurin shaƙatawar da shi ma a iya cewa yanzu haka ake kan inganta shi, wanda ke Audu Baƙo Way, wanda shi ma ake samar da wasu ɓangarori da gurare a cikin wannan guri domin dai ba wa al'umma damar shaƙatawa. Masu bibiyar mu, bari mu sake yin kome kan titin Lodge Road, domin kuwa a nan ma akwai ɗaya daga cikin guraren da ake ingantawa da nufin bawa al'umma dama wajen ziyartar gurin don ɗebe kewa, taruka da makamantan haka. To mai sauraro, baya ga wannan, bari kuma mu koma zuwa cikin ƙwaryar birnin Kano, wato unguwar Tal'udu da ke ƙaramar hukumar Gwale, inda nan ma a iya cewa Kanan ta sake samun bunƙasa ko wani al'amari na tagomashi. Domin kuwa ga waɗanda suka san unguwar Tal'udu ko kuma shataletale na Tal'udu a baya, musamman waɗanda yanzu ke zaune a ƙasashen ƙetare, za su ga yadda wannan guri ya sauya fasali ta hanyar yin gadar sama wacce ta taso daga titin da ya taho daga unguwar Kabuga ko kuma ƙofar Kabuga, inda masu amfani da wannan hanyar za su bi sama maimakon cunkushewa da ake a shataletalen na Tal'udu a baya. Wanda ya taho daga titin Aminu Kano Way ko kuma titin Malam Aminu Kano daga unguwar Goron Dutse kenan zuwa ƙofar Gadon Ƙaya, shi kuma zai bi inda titin yake tun ainihi, wato inda aka saba bi. Haka zalika wannan guri ko kuma gadar tana da fuka-fukai guda uku maimakon guda huɗu da mafi akasarin gadoji suke da shi. Ga misali, wanda ya taso daga ƙofar Kabuga ya bi ta saman gadar, to yana da damar saukowa ya koma titin Malam Aminu Kano da ya Goron Dutse, ko kuma ka ce wanda ya fito daga unguwar Sabon Titi Ɗandago na da damar bin sama ya kuma sauko domin komawa unguwar Gadon Ƙaya da makamantansu. Haka kuma wanda ya taho daga unguwar Gadon Ƙaya na da damar bin titin zuwa Goron Dutse kaɗan ya kuma hau wannan gada domin ta mai da shi inda zai yi Kabuga.
To masu bibiyar mu, baya ga wannan fannoni, birnin Kano na ci gaba da bunƙasa ta fannin gine-gine na zamani, musamman gidaje, guraren kasuwanci da sauran makamantansu, wanda su ma a iya cewa al'amari ne da ke ba wa birnin Kano damar yin gogayya da sauran manyan birane na duniya a fannin gine-gine na zamani, kamar yadda aka ci gaba a kowane babban birni da ke faɗin duniya. Masu bibiyar mu, za mu taƙaita a nan, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya sake sada mu, za mu kawo muku ci gaban wannan shiri da nufin sanar da ku yadda birnin Kano ke bunƙasa ta fannoni daban-daban, da ma kawo muku yadda damammaki suke na kasuwanci da neman arziki a birnin Kano. Amma kafin nan, a madadin wanda ya saka idanu domin ganin wannan shiri ya zo muku yadda ya kamata, Malam Aminu Bello, sai kuma abokin aiki Suleiman Musa Abdullahi, ni da na shirya na gabatar, Abba Isa Muhammad.